Sunana kuma Dr. Awal Abdullahi Aliyu, ta shugaban gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya da ake kira Northern Consensus Movement. To hakika wannan al'amari mu dai musamman a duk inda dan arewa yake, idan aka yi magana da ta shafi kidnapping, garkuwa da mutane, abu ne wanda yake tsoratarwa, yake fadar da gaban duk dan arewa. To yau sai gashi a ce shi wannan Evans ɗin nan da shi da abokin ta'addanci shi, a ce a wani laifukan da suka aikata na sace-sacen al'umma da garkuwa da su da suka yi da kuma kuɗin fansa da aka karɓa, da wanda akwai shaida zahirin cewa wasu daga cikin mutanen nan an kashe su, sun mutu, iyalansu kuma suna nan a raye, a ce hukuncin da aka yanke musu shine shekara 21, wanda idan da ka ɗauka wata ƙasa ce wadda ba Najeriya ba, ka ɗauki ƙasashe irin su China, irin su North Korea, irin su South Korea, irin su Japan, su Singapore, mutumin da ya kace irin wannan laifin an san irin hukuncin da ake mishi, jini da jini ne, kai da kai. Idan ka yi sanadiyar rasuwar wani, wannan kai ma ya zama to sanadiyar da zai sa a kashe ka a hukumance, amma sai aka yi masa ɗaurin shekara 21. To ba ma wannan kawai ba, mutumin nan idan ka gan shi bai kama da wani mutumin da shike ya aikata laifi ko kuma wani mutumin da shike zaune a cikin wani yanayi na matsatsi, a ce yana gidan yari ne kusan shekara 3 ko 4 kafin yanke hukuncin nan, amma in ka gan shi za a ga haske yake, za a ga yana sheki, za a gan shi ya yi jajawur a ƙoshe, babu wata alamar damuwa ko dugunzuma ko tashin hankali a tare da shi. Wannan al'amari ne abin dubawa, abin da ya kamata a ce an mai da hankali a kai. Mutumin ta da ya sanadiyar rasa rayuka da dukiyoyin al'umma, kuma an same shi da laifin aikata wannan, wanda shine ya sa har kotu ta yi mishi wannan hukunci na ɗaurin shekara 21, shi da abokin aikata laifin shi. Amma kuma a ce wai abin da za a iya ma mutumin da ya irin wannan kenan, ya ake tunanin iyalai da yan uwa na waɗanda suka aikata wannan laifin za su ji ko za su kalli irin wannan hukunci? Hakika wannan abun yana da ban takaici ƙwarai da gaske.